Sale Jibrin Kaduna, bismillah. Amma kafin tasowar shi da alaramman da zan sanya, bari in sanya shugaban kwamitin ayyuka na Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, ƙarƙashin ofishin da muka shirya wannan wa'azin yanzu haka, Sheikh Abubakar Giro Argungun, bismillah. Sheikh Abubakar Giro Argungun, bismillah. Wakilinmu, wakilin Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da ƙasashe, masu fira da Sheikh Abubakar Giro Argungun su bari don girman Allah, ko to musa mai wa'azi kenan. Musa mun shi kenan. Na'am, me ka bani? Wanda ya zo a motar daraktan ina na Plateau, wanda ya zo a cikin motar agaji na Plateau State, ana son gani. Ka san sunan shi? To shi kenan, baka san sunan shi ba. Na'am. Representative na gwamna, shugaba, an ce wakilan mai martaba ko mai girma gwamnan jihar Kogi sun iso. Na makarantar.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، فيا إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga mai kowa da komai, mai iko akan kowa da komai, wanda ya halicci kowa da komai, ya samar da kowa da komai, wanda ba shi da farko, farkon nan ya same shi, wanda ba shi da ƙarshe, ƙarshen nan zai bashi, mahalicin sammai da ƙasai, mahalicin aljannu da mutane, mahalicin tuddai da kwarurruka, mahalicin ruwa da yashi, mahalicin tsuntsayen gida da na daji, mai iko akan kowa da komai, da ni da ku da su da mu gaba ɗaya, halittarsa ne, ikonsa ne, mallakarsa ne. Mutanen nan garin Kwatan Ƙarfe, na zo in tsaya a nan gurin yau shekara 23 kenan rabona da tsayuwa a nan gurin.
Allahu akbar. Na'am.
Amma shaida zan bayar wadda na sani. Ni ban cika son yi alfahari ba, amma ba doguwar magana zan yi ba. Mun je Kano dangane da wa'azin sunna, an kore mu.
Allahu akbar.
Allah ne ya kafa sunnar da ikonsa.
Haka yake.
Mun je Sokoto ma da nufin wa'azin sunna, an kore mu. Allah ne ya kafa ta da ikonsa. Mun je Borno don wa'azin sunna, an kore mu. Allah ne ya kafa sunnar da ikonsa. Mun je Katsina, mafi yawan malamanmu mun yi karatu a Katsina, kuma nan muka yi ƙoƙarin yada zango don kafa sunna da farko. Rubutu ya gabata, akwai unguwar da muka je aka rufe mu, ana mana daren duwatsu da sanduna da adduna. Allah ya aiko wasu 'yan sanda da ba mu taɓa ganin irinsu ba, suka shiga tsakaninmu da waɗannan. Nan ma dai korar mu aka yi da sunnar, sai dai Allah ya zaunar da mu sai da ya kafa sunna ɗin.
Na'am.
Bayan wannan, har yanzu mun je garin Zaria don kafa sunna, nan ma da yawa korar mu dai aka yi, sunnar mun sha wuya. Mun je birnin Kebbi don kafa sunna, mun sha wuya. Mun je Jega, mun sha wuya. A Gombe an kulle su Alhaji Musa Yola sama da shekara, kusan shekara guda, mun sha wuya. Ai tun da aka kira mai wa'azi bai zo wani zan yi wa'azi.
Ai ya gashi ya zo.
A'a, ya yi daga baya. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya kawo mu nan garin Kwatan Ƙarfe.
Kwarai, ga sarki zaune.
A'a, ba yanzu ba, sarki lokacin kila yana ɗan ƙarami.
Na'am.
Lokacin da muka zo nan, akwai wani malami ɗan ƙarami a lokacin, ana kira sa Malam Yusufu Kwatan Ƙarfe.
Kwatan Ƙarfe yana nan.
Shi yake kai kawo mu zo mu kafa sunna a nan gurin. Lokacin da Sheikh Ismail Idris ya yi mana jagora, muka zo nan garin Kwatan Ƙarfe, babu wanda ya kore mu.
Na'am.
Mun kafa sunna cikin lami lafiya.
Allah sarki.
Mun yi wa'azi a lami lafiya.
Na'am.
Mun karantar da mutane lami lafiya.
Na'am.
Suka ce su sun yadda ba wanda za a bauta bautar ta zamo gaskiya in dai ba Allah ba.
Na'am.
Suka ce kuma babu wani abin da za a raba da sunnar manzon Allah su yarda da shi, sun haƙura suna son sunnar manzon Allah.
Na'am.
Saboda haka na tashi in muku murna, mutanen Kwatan Ƙarfe.
Gaskiya.
Mai martaba da ke kai ne shugaba yanzu a nan Kwatan Ƙarfe, to ina yi maka murna.
Kwarai a gabai.
Mutanenka mutanen sunna.
Kwarai da gaske, Yusuf ba ga.
Kai ma mutumin sunna.
Wannan haka yake.
Mazan Kwatan Ƙarfe mazajen sunna, matan Kwatan Ƙarfe matan sunna, samarin Kwatan Ƙarfe samarin sunna, ‘'yan matan Kwatan Ƙarfe ‘'yan matan sunna, masu sai da rake ma a nan cikin garin Kwatan Ƙarfe sai da raken na sunna, masu karatu na sunna, ‘'yan boko na sunna, ‘'yan kasuwa na sunna.
Na'am a karɓa. Na'am. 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 Na'am.
A ina? A Kwatan Ƙarfe. Mun yi murna da wannan gari, amma ku sani mutanen Kwatan Ƙarfe, as-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-din. Sallah ita ce ginshikin addini, wanda ya tsaye da ita ya tsaye da addinin musulunci. Wa man zayyaha falima siwaha adya, wanda ya tozartar da sallah ga abin da ba sallah bane ya fi tozartarwa. Ina jan hankalinku, kada wani mai wayo, kada wani mai tsurfa ya zo ya zage muku sabon annabi ku yadda. Kada wani mutum ya zo ya muku damfara ya ce zai shigar da ku aljanna ku yadda. Kada wani mutum ya ce zai yi smuggling ɗinku a cikin aljihu ranar tashin kiyama ya kai ku gidan aljanna ku yadda. Ranar tashin kiyama babu wanda zai tashi da riga in ba Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Innakum mahshuruna hufatan uratan ghurlat. Ranar tashin kiyama za a tashe ku kafa ba ta kalmi, tsirara, sannan ga loba kamar ba a taɓa yi maka kaciya ba. Haka za a tada ni, haka za a tada mutanen Jos, haka za a tada mutanen Makka, haka za a tada mutanen Sokoto, haka za a tada mutanen London, haka za a tada mutanen America, haka za a tada mutanen Kwatan Ƙarfe, haka za a tada mutanen Ibadan, haka za a tayar da kowa tsirara, babu mai riga. Wanda ya ce yana da rigar da zai sanya mutum 70 a cikin aljihu ɗaya ko 70,000 ya yi smuggling ya kai su gidan aljanna, Allah bai sani ba. Na san sarki ba za ka yadda da wannan ba. Da can ma baka yadda ba, yanzu ma ba za ka yadda ba. Garinka garin sunna ne, mutanen Kwatan Ƙarfa mutanen sunna ne. Babu mai muku smuggling, babu mai muku yaudara, babu mai cutar da ku ya ce yana da wani mutum da zai zo ranar tashin kiyama yana da riga, rigar ma ba mu ita a wannan rana in ba Annabi Muhammad ba sai Annabi Ibrahim. Manzon Allah bayan ya bar labarin wannan hadisin, hankali ya tashi. Aisha uwar mu'minin hankalinta ya tashi, tace: "Ya Rasulullah, yanzu da mazan mu da matan mu ranar tashin kiyama haka za a tayar da mu tsirara?" Manzon Allah ya ce eh. Da 'ya'ya da iyaye? Manzon Allah ya ce eh. Da sirikai da waɗanda yake sirikansu? Manzon Allah ya ce eh. Tace: "Kai, ranar ko akwai kunya." Allah maɗaukakin sarki ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin Alqur'ani: wujuhun yawma idhin sha'anun yughni, li kulli imri'in minhum yawma idhin, ko kuma wujuhun yana alaran ma da li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni.
Kullu imrin minhum
Kowane mutum a wannan ranar abin da yake gaban sa yafi ga aljannu, ga mala'iku, ga dabbobin gida, ga na daji, ga sama, ga ƙasa, ga tauraru, ga rana, ga wata, ga iciya, ga itatuwa, ga bishiyoyi, ga ciyayi, ga tsutsotsi, ga komai ya zo gaban Ubangiji yana jiran me za a hukunta da shi. Kai kana maganar cewa ke kina maganar cewa za a ji kunya a wannan ranar? Ranar babu kunya, li kullum mar'in minhum yawma zai sha'anin yughni. Saboda haka ƴan uwana mutanen nan Kwatan Ƙarfe, abinda nake so mu dage da wannan addini da Allah ya ba mu zaɓin mu yayi. Addini ne da in ka tashi ka shiga bayan gida yadda Allah ya ce, kai ɗan aljanna ne.
Na'am.
Kuna biye da ni?
Warai kuwa.
Shiga bayan gida, in za ka shiga, shiga da kafar hagu, ka ce: "Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith." Kana shiga yadda Allah ya ce, ka tsuguna, in na zama ne ka zauna, ka yi bismillah kafin ka cire wandonka. Idan ka gama, wanke gaba. In ka wanke gaba, wanke baya, inda sabulu wanke, in babu sabulu abin da ya kamar sabulu ka wanke. Yayin da za ka fito daga bayan gida, fito da kafar dama. Kana sanya kafar ka ta dama a waje, ka ce gofaranak. Wannan kalmar da za ka faɗa, duk zunubin da ka ɗauka, in dai ba shirka ce da Allah ba, in dai ba wani ka bautawa ba, in ba aljanna ka nema a hannun wani ba, in ba ce aka ce wani zai cece ka ba Annabi Muhammad ba, In dai ba giya ka sha ba, in ba zina kai ba, in ba sata kai ba, in ba kisan kan kai ba, kana sa kabarka waje kace gufura naka, duk zunubin da ka ɗauka tun daga ranar da mahaifiyarka ta haife ka har zuwa wannan lokacin, Allah ya yafe maka shi. Mutanen Kwatan Ƙarfe, mu kiyaye da wannan. A shiga bayan gida da manzon Allah ya ce, a yi tsarki da manzon Allah ya ce. Idan an fito daga bayan gida, samu guri ka zauna ka yi alwala mai kyau. In ka yi alwalan mai kyau, da ma dai a wannan lokacin za ka dage, za ka yi yunƙuri ka yi sallah raka'a biyu ta nafila a kowane lokaci, da dare ne ko da rana ne. Kada ka ce yanzu ba lokacin sallah ba ne, tunda sallar nafila da sallar qada'i, ko kuma ce sallah ta nafila, akwai mai lokuta, akwai wadda ba ta da lokaci. Irin wannan sallar mai dalili ce, ba ta da lokaci. In ka yi alwala ka ɗora kanka sai ka yi sallah raka'a biyu, to babu shakka za ka zamo ɗan aljanna na sahun gaba. Ina da dalili mai ƙarfin gaske. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mafarki ya shiga aljanna. Mafarki, Annabi Muhammad in yi mafarki gaskiya ce.
Kwarai kuwa.
Ba Annabi Muhammad ba, har kai a nan Kwatan Karfa ko ke, idan kika yi mafarkin kin ga Annabi Muhammad ko ka ga Annabi Muhammad, shi ka gani, li anna shaytana la yatamassalu bihi, domin shaytan bai kama da Annabi Muhammad. To annabin ne da kansa yi mafarki gashi ya shiga gidan aljanna, amma takun takalmin da ya ji a gabansa takun takalmin Bilal ne. Bayan an yi sallah asuba sai ga Bilal kusa da Annabi. Annabi ya kalli Bilal ya ce, "Bilal, ka bani labarin wani irin aiki kake zaɓaɓɓe wanda ka fi ƙaunar Allah ya yarda da shi." Bilal ya shigo ya ce, "To ni dai na san ina son Allah kuma ina son manzon Allah." Manzon Allah ya ce, "Na shaida da wannan, amma ko wani wanne kuma bayan shi?" Sai shi ya ce, "To ya Rasulullah, ina da wata al'ada. A duk lokacin da na shiga bayan gida, in na fito nakan yi alwala, kuma in na yi alwala sai na yi sallah raka'a biyu." Sai manzon Allah ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Haba, saboda haka dai ka wuce gabana a gidan aljanna ya Bilal."
Allahu akbar.
Ya wuce gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mutanen Kwatan Ƙarfe, wallahi da ku in kun yi, har da mutanen Ibada in sun yi, har da mutanen Niyami in sun yi, ko mutanen Nijar, har da mutanen Cameroon, har da mutanen Chad, har da mutanen Saudiya, har da mutanen America, har da mutanen Ingila, har da na Rasha. Wanda duk yayi wannan, in dai kai alwala kai sallah raka'a biyu, baka shirka da Allah, baka yadda da guru ba, baka yadda da laya ba, baka yadda da wani zai cece ka a gaban Allah in ba Annabi Muhammad ba, ka yadda da Alqur'ani, ka yadda da sunnar manzon Allah, ranar tashin kiyama kana sallah raka'a biyu, inda wani zai rantse ce kai dan aljanna ne, ba zai kafara ba, kai dan aljanna ne, ke ma yar aljanna ce. Saboda haka mutanen Kwatan Karfa, a kiyaye wannan, a dinga yin alwala, a kiyaye zina, kada ku kusance ta. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kada ku yi zina, mummunar aba ce. Manzon Allah ce, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mai zina ba zai yi zina ba lokacin da yake zina alhalin yana mu'min. Yayin da mai zina zai yi zina, imani kamar lema ne, sai ya zare ka cokan, sai ya bar jikin mai zinar, mace ko namiji, sai ya koma sama ya inuwa, yana nan yana bin sa, ba zai shigo jikinsa ba, imanin bai shiga jikinsa ba. Saboda me? Saboda yayi zina. Sai ranar da yayi bakin ciki, yayi duba, yayi nadama akan abin da ya faru, to sannan imanin zai dawo jikinsa. In ko ba haka ba, sai yayi kwana 40 yana sallah ma, Allah madaukakin sarki yana kauda kai daga wannan sallah. Allah tsare mu.
Amin.
Mutanen garin Kwatan Ƙarfe, kun samu karantarwa sunna, kun yarda da sunna, sai a yi karatun sunna, a san menene aƙidar musulunci, a san menene karantarwar musulunci, a reni yara a musulunci, a yi musu tarbiyyar musulunci, mata a ɗora su akan musulunci, ma'aikatan gwamnati a ɗora su akan musulunci, haka nan 'yan kasuwa a ɗora su akan musulunci. Wannan ba mutanen Kwatan Karfa ba, duk mutanen duniya gaba ɗaya muna kiran ku akan wannan. Saboda haka 'yan uwana mutanen garin Kwatan Karfa, ku dawo ku kalle mu da kyan gaske. Ka yi alwala, bayan ka yi alwala ka yi sallah raka'a biyu, ka ji irin matsayin da manzon Allah ya ce. Bilal ya shiga aljanna saboda wannan, kai ma za ka shiga in kai. Yayin da kai alwala ɗin nan, ruwan da zai ɗige na ƙarshe a jikinka zai ɗige da zunubinka gabaki ɗaya. Shi yasa ake son musulmi a kowane lokaci in yana dama ya zauna cikin alwala. Yayin da kake alwala ba ka shirka da Allah, duk ta inda Allah ta kasance, to ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da garanti, mutukar ba ka shirka da Allah ka mutu da alwala, kai dan aljanna ne. A kiyaye wannan. Sallolin dare a dinga yi. Manzon Allah ya kalli Abdullahi dan Umar ya ce, ni'mal abdu fulan laitahu kana yaqumu al-layl fataraka qiyamul layl. Kai san sa da yana qiyamul layl, amma yanzu ya bari. Don Allah mu koma mu yi qiyamul layl.
Mu yi ƙiyamun laili, bayan mun yi ƙiyamun laili ranar tashin kiyama za mu ga sakamakon da Allah zai bamu. Idan ka yi alwala, Abubakar Siddiq yana cewa, ko kuma ce Usman Ibn Affan yana cewa, wanda da ya alwala kwatankwacin yadda na yi alwalan nan ba shi da sakamako in ba gidan aljanna ba. Wace irin alwala? Irin alwala annabi, ba alwalan na ga dama ba, ba alwalar da ba a shirya ba, ba alwalar da ba kintsi ba, ba alwalar da ba iya ta ba. Saboda ta ƴan uwana mutanen garin Kwasan Ƙarfi, a dawo. Musulmin Najeriya, mu dawo. Ba mu da wani abin da za mu runguma mu yi aiki da shi, mu yi riko da shi, wanda Allah ya zaɓe mu da shi fiye da wannan addinin na musulunci. Kada wani ya muku katukiya da addini, kada wani ya muku ƙaryar ya zo da addini in ba musulmi ba ne. Dan Allah ya zaɓa, ya ce inna dina inda Allah islam, addini a gurin Allah shine musulunci. Saboda haka mu musulmi da taƙama ake yi, da ana alfahari, mu za mu yi alfahari dan mu ne Allah ba addinin da ba zai karɓo wani addini ba in ba shi ba, kamar yadda Allah ce wanda duk ya nemi wani addini ba musulunci ba, falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Ranar lahira na cikin tababbu. Amma mu musulmin sai mun yadda Allah ya ce mu haɗu da ƴan uwanmu mu gaisa, mu gaisa da su. Kada ka durƙusa an ka zo gaisa. Sarakuna ku yi haƙuri. Sarkin Kwasan Ƙarfe, ga magana da ta shafe ka, ga magana da ta shafe ni, ga magana da ta shafe mu, ta shafi da sarakunan mu gaba ɗaya.
Yana ji.
Ya sarakunan musulunci, ina kiran ku, in an zo a faɗa a gaban ku a durƙusa kamar za a yi muku sujada don a gaishe ku, ku bari. Duk wani sarkin musulmi, tun daga kan Sultan Sa'ad Abubakar har zuwa kan kowane irin sarki da ke cikin sarakunan Najeriya, har da makwabtanmu na musulunci, muna kiran ku a daina muku irin wannan sujada. Dan annabi yayi bishara, yace ma min musulmai ne yaltaqiyani wa yusafihani illa an yaghfira Allahu lahum qabla an yatafarraqa. Babu musulmi biyu da za su haɗu da juna su biyu su gaisa da juna hannu da hannu sai Allah ya gafarta musu kafin su rabu. Sarkin Kwatan Ƙarfen zai, idan na je na miƙe maka, ka bani hannunka na gaishe ka, kai ma ka gaishe ni, kafin mu rabu duk zunubin da muka ɗauka ni da kai Allah ya yafe mana. Na san Sa'ad Abubakar yana son Allah ya gafarta masa zunubinsa, kai ma haka nan, ni ma haka nan, ko ma haka nan, so ma haka nan, kowa haka nan, ko ina ma haka ne, a sama ma haka nan, a ƙasa ma haka nan, kowa yana neman rahamar Allah. In kuma akwai wanda baya nema, don Allah ya daga hannu ya ce ba na son rahamar Allah, daga mu. Ina kallon sarki dai bai daga ba. Waye ya daga? O, ana akwai wanda ya daga? A ta nan fa akwai wanda ya daga hannu? Akwai wanda baya son rahamar Allah? Manzon Allah ce duk musulmi biyu in sun haɗu sun gaisa da juna, to ‘yan aljanna ne kafin su rabu, in dai ba sa shirka da Allah. Kuma gaisuwan nan mun same ta manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi yace, wani ya zo ya tambayi manzon Allah ce, ya Rasulullah, rajulun yalqa akhahu rajulan ayanhani la, mutum ne ya haɗu da ɗan uwansa wani musulmi ko ɗan uwansa, sun ku ya zai ya gaishe shi ko ya durƙusa? Manzon Allah ya ce la. Aya khudhuhu wa yu'aniquhu? Manzon Allah ya ce la. Ay yuqabbiluhu, zai sumbance shi? Manzon Allah ya ce la. Aya khudhu bi yadihi wa yusafihahu, zai kama hannunsa ya gaisa da shi? Manzon Allah ya ce na'am, haka za a yi. Manzon Allah ya ce haka za a yi. Ina aka samu mu zo gaisuwa mu ko tun daga nesa ana lafiya zaki dan toron giwa ya gaishe ka, ya ji shi fa assalamu alaikum din ma ba zai ce ba. Wannan kalma mai daraja, wannan kalma mai mutunci, wannan kalma mai albarka, yana zaune akwai sarakunan da in ka ce assalamu alaikum ba shi zai ansa ba, wasu ya ce lafiya dan toron giwa ya ansa maka yana gaishe ka, shi kawai yana zaune. Saboda ka sarakuna ku daina wannan, ku dawo tafiya, lokaci yayi. Yanzu ƙungiyar Izala mata sun yarda da karantarwa sunna, maza sun yarda da karantarwa sunna, ma'aikata sun yarda da karantarwa sunna, samari sun yarda da karantarwa sunna, saura kuma ku manya sarakuna ku muke roƙo.
Yawwa, shi ke na iya. Ya fi ƙarfi na da wani.
To an ce da ni lokaci yayi, kuma na yarda lokaci yayi, dan gurin mai nisa ne, amma abin da nake roƙo, mu yi riko da wannan sunnar kuma mu yi riko da addini. Ba mu da wani addinin da ya fi musulunci a doron ƙasa yau, babu. In kuma akwai addinin da ya kai musulunci a nuna mushi. Babu. Wani addinin ne in ka shiga bayan gida Allah zai gafarta maka, in kai sallar nafila Allah ya gafarta maka, Idan kai sallar farilla, Allah ya gafarta maka. Idan kai azumi, Allah ya gafarta maka. Idan ka gaida babba cikin mutunci, Allah ya gafarta maka. In kai sallama, Allah ya gafarta maka. In kai wa iyaye biyayya, Allah ya gafarta maka. Idan kai kasuwanci da adalci, Allah ya gafarta maka. Idan ka je ofis kai gaskiya, Allah ya gafarta maka. Idan ka dawo daga ofis, Allah ya gafarta maka. In ka gaji, Allah ya gafarta maka. In ka huta, Allah ya gafarta maka. In kai bacci, Allah ya gafarta maka. In ka farka, Allah ya gafarta maka. In ka zauna, Allah ya gafarta maka. In kai murmushi, Allah ya gafarta maka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abubakar Giro Argungun, bismillah. Yawa dana ga wani kati a Shu'aibu Muhammad, wani yaro da ya zo daga Katsina dan agaji, baya lafiya. Don Allah mutanen Katsina, wannan Shu'aibu Muhammad daga Katsina baya lafiya, ga ya ci a kwance wajen hannu ya agaji, yana fama da asma ne ko me? Yana fama da asma. Don Allah mutanen da suka zo daga Katsina je wurinsa. Akarama Sheikh Abubakar Giro, bismillah. Ko in sa wani?
Ba wa'azi aka ce mai zai ba, zai ma shugabanni jawabi.
To Mala Ibrahim Yahuza Bauchi, bismillah. Mala Ibrahim Yahuza Bauchi, bismillah. Sa kusa mai katako dan
mu kana ne kirun kai mu ɗaya.
Sa mai katako mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Yaushe? Kamar yaya?
ذلك الدين القيم.
Na'am.
فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Mu yi yaya?
وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة.
Na'am.
واعلموا أن الله مع المتقين.
Gaskiya ne.
إنما النسي زيادة في الكفر.
Saboda me?
يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله.
Ba kyauta ba.
زين لهم سوء أعمالهم.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
والله لا يهدي القوم الكافرين.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض.
Ayyo.
أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة.
Ba mu ba ne.
فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ban ji sarki ya faɗa ba. Allahu akbar. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. A'adana Allah wa ajarna minan nar. Amma ba'd. A ‘yan uwa musulmin Kwato, Kwato Local Government, Kogi State, Nigeria, Afirka, can cikin duniya. ‘Yan uwa baƙi da suka zo daga ko'ina, Your Excellency,
The Executive Governor Kogi State, Alhaji Idris Wada Sheikh, wanda babban aminin gwamna kuma masoyinsa ya wakilta, kwamishina na Information Kogi State, a YD Bologi. Sorry sir. Mai girma former SSG Alhaji Musa Garba, Alhaji Musa Amadu Lokoja, mai girma Sarkin Koto, mai martaba, mai alfarma, Sarkin Musulmin Koto, Sarkin Ahali Sunnan Koto, Sarkin Yaƙin Sunna Koto, babanmu babban jami'i na police kuma babban emir na Koton Ƙarfe, Mujahid, mai girma Alhaji Abdulrazak Muhammad Sani Isa Koto, shugaba ciyaman a Sheikh Abdullahi Balalau Yola. Wannan karin magana sai manya suke iya faɗin ko babban menene, babban mai da'awa ni na sani, wani da ya san kowa ya ce. Chairman na local government Abaji ko? A banga chairman ɗin Koto ba. Giro bai saba da ƙarya ba. Banga chairman na Koto ba, ko musulmi ne ko ba musulmi ba, ni dai ban sani ba. Manya-manyan 'yan majalisa na shugaba, iyayenmu malamai, daraktan agaji na Nigeria, a Injiniya Muhammad Mustapha Imam, sauran jama'a almajirai maza da mata, muna yi muku gaisuwar Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa musulmi, kun so in yi wa'azi, lakin kamar ni ɗan Koto ne, mai masaukin baƙi ne. Tarihin Sheikh Alhassan Sa'id da nawa game da tarihin sunna a Koto suna guga juna. Domin na riga a Sheikh Ismaila Idris a Koto, na riga shi ƙwarai da gaske. Amma ba shi ne ya ba lokacin ta yi ƙarfi ba, sai zuwansu ta yi ƙarfi. Ga Malam Yusuf nan muna tare da shi, yanzu ya tsufa, aiki ya kusan ƙarewa. Don Allah jama'a ku yi haƙuri cikin minti 5 ko abin da ya kama da haka, in ɗan gaya maku sanadin wannan wa'azin. Wannan wa'azi, mai girma mai martaba Sarkin Koto Alhaji Abdulrazak, ba haifan ba, amma Sarkin Koto Muhammad Sani Isa shi ne ummul khairi, shi ya shiga ya fita, ya ajiye alkyabbarsa sai da ya zagaye filin nan gaba ɗaya, ya duba ɓangaren security da masaukai, sannan na yi tashi tsayin daka ya sa babban abokina Amini Sheikh Yusuf Koton Ƙarfe gaba, cewa lallai ya ya ganni a roƙa mai shugaba a zo a yi wa'azin sunna a lokacin da Allah ya bashi mulki. Shi dama babban tsohon jami'in 'yan sanda ne, Allah ya taimake shi kuma ya yi ritaya, kuma aka ɗauko sarauta aka bashi. Ranan kowace Juma'a sai ya haɗa malaman ƙasa ta sun yi wa'azi a kan kitabu wa sunna a fadansa. Mai girma Sarkin Koto, ka wuce mu ce mun gode, Allah ya maka godiya da kanshi, domin wannan aiki na Allah ne ba namu ba ne, Allah ya gode maka da kanshi, Allah ya saka maka da alkhairi. Bayan ya yi haka, Bahaushe ya ce an tsakalo tsuliyar dodo, tara mutane sama da miliyan 1 a wannan gari, Ba ma yi sai da izinin gamman ta Kogi State. Wannan ya sa da ni da members ɗina da sakatare nawa mai girma Labaran Azare da basiyaman nawa Usa Sa'idu Musa da members ɗina muka nemi courtesy call da gwamna a nan Lokoja, kuma aka ba mu dama muka zo muka gana da gwamna da national anthem da komi a Government House. Ka ce dai ni ne Sheikh Bala Lau, ni ma na ɗanɗanin ɗan mulki mulki haka a lokacin nan. Mai girma gwamna cikin jawabinsa ya faɗa cewa never in history, a lokacin da ya zama gwamna bai samu sanarwa da ta daɗaɗa mai rai irin wannan sanarwa ta za a yi wa'azin Izala na sunna a Kogi State, bai taɓa ba. Mai girma gwamna nan take ya haɗa mu da chief of staff, ya kuma a sanya hannunmu da cewa in ba da shugabanmu na state za a je a ga masallacin da muke zaune, za a ga yadda muke tafiyar da ayyukanmu. Duk request ɗin da muka kawo ma gwamnatin Kogi State ta yi marhaba da shi, tana mana fatan alkhairi, tana kuma roƙonmu mu yi taro lafiya mu tashi lafiya, tare da fatan ba shi ne na ƙarshe ba, wata ran mu sake dawa a cikin garin Lokoja ba a Kwaton Ƙarfe ba. Mai girma gwamna kaɗan ya rage ya ce mini kada a yi taron nan Kwaton Ƙarfe sai dai state headquarters. Amma 'yan jarida sun yi attacking ɗina ƙwarai, amma saboda alfarma wannan sarki kowa ya da har da gwamna cewa har gwamna ya ce da Koton Ƙarfe da Lokoja ya ce duk Kogi State ne, don haka ya ce a je a yi, Allah ya sa a tashi lafiya. Ya turo jami'an tsaro, DPO na Koto da wasu officials a securities daga state duka sun zo. Mai girma kwamishina wanda shi ya wakilci mai girma gwamna ɗan uwa ne kuma inda ne. Mu ga yarenmu idan aka ce inda, to babu shakka da Nufe da Ibra da Gwari dukkansu in aka ce inda babu sauran magana, inda malami ne. Don haka za ka hau an jima kaɗan madadin gwamna, amma za mu haɗa ka da alarama, dole sai ka taho da aya tun da kai inda ne. Na biyu, mai girma kwamishina, muna roƙonka da kai da former SSG da mai martaba sarkin Koto da waɗanda ta sawaka ku kai ma mana godiya madadin ciyaman na Izala na Nigeria, Sheikh Abdullahi Bala Lau, da sakatarensa Sheikh Kabiru Gombe tauraron zamani, a kai mana godiyarmu ga mai girma gwamna, kuma godiya officially, a gaya mai cewa da izinin gwamnatinsa da ƙarfin Allah muka halar a wannan wurin jiya. Masu alƙaluma na intanet sun rubuta, mun gani rubuce cewa abin da ya taru jiya ya kai 1.5 millions of people. Saboda haka Malam Yusuf Koton Ƙarfe ya ce baƙi sun ninka ma 'yan gari yawa so biyu. Babu shakka in an ce mu ɗaɗɗauke kowa muna kwakwashe kuma ta wani bai samu na ɗauka ba. Amma duk da haka gwamnatin Kogi State a ƙarƙashin ɗan uwa ahali sunna executive governor mai girma Idris Wada, Alhaji Idris Wada, wanda ina kiran shi Sheikh saboda almajiri ne, duk inda yake jawabi a mulkinsa sai ya kawo ayar Qur'ani da hadisai saboda ya gwada shi musulmi ne kuma na going back. A shi yasa muna masa godiya da karɓar wannan nauyin taro da gagarumin gudunmuwa da kuka bayar ku ga mun tashi wannan taro lafiya. Muna jinjina ma gwamnatinku, muna jinjina ma babban masoyinku mai girma SSG Alhaji Musa Ahmad ko kuma Alhaji Musa Ahmadu. Muna jinjina muku, muna muku godiya, muna muku addu'a Allah ya muku albarka. ‘Yan uwa musulmi, ina so in amfani da wannan dama in gaya ma mai girma ciyaman, in gaya ma shugabannin wannan ƙungiya Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna cewa wani tsohuwar gwamnati da ta gabata zamanin marigayi mai girma Mai Gandu Alhaji Muhammad Musa Mai Gandu, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, ciyaman Allah ya lulluɓe kabarinka da rahama. Ya naɗa ni ciyaman da wasu delegate irin Alhaji Abubakar Mai Wada Zuru, Allah Rama Nasiru Gwandu da wasu members, muka zo courtesy call a Government House 2003, muka yi mubayi'a a madadin Mai Gandu, muka yi wa'azi a Government House A wannan lokaci muka roƙi gwamnati ta taimaka ma jama'anmu. A lokacin gwamnati ƙarƙashin mai girma gwamna Alhaji Ibrahim Idris sun ba da gudunmuwa mai tsoka, sai dai unfortunately akwai wata mai sunan Izala wadda ba registered Izala ba. Wannan rashin adalci ne da kuma hankurin da shugaban wannan ƙungiya yake ɗauke da ita, ita ta jawo ma ake yaudara mu a tafiyar Izala. Ga ƙa'idar gwamnati, ga ƙa'idar sharaɗi, ga ƙa'idar amana, duk ƙungiyar da take riƙe da rajista ta ƙasa, to wannan organization su suke da izini su yi murya a cikin ƙasa. Wannan ku binciki law, ku binciki Islamic law, ku binciki Western education and the modern education. Mu da muke riƙe da rajistar Izala, wadda a Sheikh Ismaila Idris, Allah ya ji kansa ya masa rahama, ya sanya ma wannan rajista hannu a matsayin shugaban malamai na Nigeria. Rajista tana a hannunmu, duk ɗan halar na 'ya'yan Izala zai yi tafiya a ƙarƙashin wannan, saboda constitution ɗin ƙala Allahu ne, ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Muna roƙon Allah ya saka ma gwamnatin da ta gabata, mai girma Alhaji Ibrahim Idris ya ba mu kataɓaren fili na Izala wanda kuɗin shi ya kai naira miliyan 55. Allah ya masu albarka. Wannan gwamnati kuma ta yanzu ta yi alkawalin ba da compensation ga mai wannan fili. Za a ware wani land mai faɗi. Tuni an ba kwamishina na land na Kogi State umarni ya tanadi wani babban fili ya ba da compensation. Kuɗi ka an riga an biya cash. Wuri ne wanda yake yanzu idan za mu sai da shi ba za mu iya sai da shi ba naira miliyan 150. Tsohuwar gwamnati a ƙarƙashin wannan former SSG Musa Amadu su suka yi jagoranta, muka zo muka mallaki wannan fili. Wannan gwamnati kuma ta yanzu mun yi alƙawulla daban-daban tare da ita, sai dai mai girma gwamna, ka gaya ma ciyaman na Koto Local Government Abubakar Giro Argungu, yana bashi umarni ya ba ƙungiya Ahali Sunna bus ta Kwaton Ƙarfe don su ta yi zuwa wurin wa'azi. Idan bai bayar ba, ni zan je in nemo mota in kawo in ba su, amma kuma sai a saurari kaset a wa'azi na gaba ga ciyaman na Kwaton Ƙarfe. Saboda mu indigens ne, kuma mu 'yan ƙasa ne wanda yake muna da 'yanci, muna da dama mu ma a yi ma addinin mu aiki, mu ma muna da human right a ƙarƙashin freedom of worship a cikin Nigeria. Baya ga haka, a ƙarshe muna ba da haƙuri ga 'yan uwa musulmi da baƙi da 'yan gida wanda ya ga kasawanmu a wurin masauki ko a wurin abinci ko a yawan jama'a. Mutane ne abin nan sun zama well too crowd, an yi yawa, an ɗinke. Jiya in ka zo nan za ka ga mutane kamar ana zuba gyaɗa ne a ƙasa. Ina ma aka ɗauko su, wallahu alam. Za ku gani a Sunna TV ga wanda bai samu zuwa ba. A mai girma ciyaman, a madadinka wannan shine ɗan bayani a kai, sai dai ka yi mun hankuri. A zan ba Malam Adamu Aliyu dama ya faɗi in na sauka, ya gaya mana wa'azin da za a yi na ƙasa na ƙarshe in Allah ya yarda a gaba. Malam Adamu Aliyu, MC na ƙasa, shine zai sanarwa. Na biyu, muna so mu sanar da mutane ƙungiya binnan program ya yi mata yawa, don haka za mu kakkarya ƙa'idojinmu da sharuɗanmu. Yana yiwa sati ya bi sati, sati biyu ya bi sati biyu, za mu kira ku ga program na ƙasa, kuma muna buƙatar kowane irin mutum ya ba da haɗin kai. A nan kusa-kusan nan, darakta na da'awa a Sheikh Yakubu Musa Kafancan Baba Addini ya tabbatar da taro na kwamitin da'awa a garin Kano a ƙarƙashin Dr. a Sheikh Abdullahi Pakistan Baban Karatu. Za mu yi taro a Kano State, muna son mu cika Kano. Sun ce ko da wace ka zo an fika, to mu zo da sunna mu hisu, mu bar su su himu da biɗa. Saboda ka za mu je Kano insha Allah a daga ranar Juma'a 17 to 19 insha Allah of this month, one week later za mu yi wannan taro.
Baya gare kuma taro, muna da taro South South. A da na roƙi mai girma gwamnan Kogi State ya yi magana da Adam Oshiomhole, His Excellency, cewa muna son wannan convention na wannan zone akan zaman lafiya da waye wa mutanenmu da kai akan muhimmancin zaman lafiya. Gwamnan Kogi na Baleta ta hannun former SSG ya ba gwamna, gwamna ya ce a kawo rubuce a ba Adam Oshiomhole a yi taro Benin City. Amma kun san Najeriya kashin ku da ku ne, manya ne sama. Sai shugaba ya ce mini an yi forget da nawa karamar kujera, yanzu a Delta State ne za mu yi taro. Sai dai ina so a madadin working committee in sake nema appointment da izinin shugaba da mai girma His Excellency Okorocha, wani kafiri ne Kirista gwamna, amma billahi allazi la ilaha illa huwa, ko a arewa sai an tona kafin a samu mai yi ma musulunci adalci kamar wannan mutum. Don haka ina so in gayyace shi wurin taronmu na convention. Da na so a yi shi a wuri ne, in bai samu ba za mu gayyace shi convention na Lagos in Allah ya yarda bayan sallah. Ba mu ɗauke ma kowa ba. In Allah ya yarda, working committee za ta tanadi jirgin sama. In Allah ya yarda, idan 747 yana tafiya ko kuma wanda ya kusa da shi, za mu sauka a Lagos. Ba mu ɗauke mu kowa ba, a je a cika Lagos, kuma za mu yi magana da duk wanda ya dace. Kuma ‘yan uwa musulmi, muna gaya muku dama mai wa'azi bai surutu babu aya, in ji Malam Kabiru Gombe. An daina yin magana ana kwatance-kwatance, dole sai an kawo aya. Abin da ya sa muke gaya muku wannan, za mu yi dukkan wannan aikin bi iznillah idza jaa nasrullahi wal fath.
إذا جاء نصر الله والفتح.
Me za a gani?
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Me za mu yi?
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Saboda Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansur.
ولينصرن الله من ينصره.
Wani wuri ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tansurullah.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Wani wuri ya ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Me yasa manyan Najeriya muna wa'azi, muna kiran ku ga littafin Allah, mu fawa ɗin da take a wannan ƙungiya mun isa mu gayyaci Goodluck ya zo wurin wa'azinmu, because it is a government by the people, to the people, for the people. Muna da dama mu gayyata. Bai yiwa muna taro more than 2 to 3 million suna haɗuwa wa'azinmu kowane wata, a ce gwamnati tana ja da baya akan tarukan nan, ana samun communication gap. Mai girma kwamishina na abin nan na defense na Nigeria ya yi magana da ni, na gaya mai akwai matsala saboda communication gap tsakaninmu da shugaban ƙasanmu. Shugaban ƙasa ne na musulmi da Kirista, ba shugaban ƙasan Kiristan Najeriya ba ne kawai. Wallazi nafsi biyadihi, ƙuri'ar da ake samu ga musulmi ta fi ƙarfin ƙuri'an da ake samu a hannun Kiristocin Najeriya. Don haka dole ne shugaba ka ba da appointment, wata rana mu gayyaci gwamnatin tarayya, amma in bata zo ba 2015 zaɓe, fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawwa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.